Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa kashi na 7 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ajiyar zuciya da ta sauke sai da ta nisa tukun ta fara magana. Kamar yadda kuka sani, suna na Safiya Ali Gamji. Ni haifaffiyar cikin ƙauyen Baba Gasa ne da ke can bayan Abare, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Lau na nan cikin Taraba State. Mu Fulanin can ne daga ni har mahaifinku, sai dai iyayenmu mata ba daga can suke ba. Ni mahaifiyata har wani ƙauye ne da ke can cikin Gombe wanda ban san suna ko ɗaya daga cikin 'yan uwanta ba. Ban ma san karan kanta mahaifiyarta ba, kasancewar ta mutu a lokacin da take ta haife ni. Na taso gaban kishiyata Ummi, ita ce mace ta farko a wurin mahaifina kan mahaifiyata. Kamar yadda mahaifiyata ta ci wahala da azaba, haka ni ma na ci fiye da nata. Duk wani aiki da wahala aikin gida ni nake yin shi tun ban mallaki hankalin kaina ba. Ba tare da sanin mahaifina ba ake gana muni azaba. Yana tsananin so na kasancewa ta ya mace ɗaya tilo a gare shi. Ummi ‘ya'yanta huɗu maza da Hamma Baburawo, Hamma Sharif, Hamma Hamid, sai ƙanina Amadu. Duk wani wahalar da nake ci a wurin Ummi san mahaifina bai sani ba, dan shi ba mazauni bane. Koyaushe yana yawo daji da shanukan shi. Idan ya dawo kuwa na san ko na faɗa mishi ba yadda zai ba, saboda fuska biyu Ummi ke da shi. Tana nuna min tsantsar kulawa idan yana nan, amma daga ya tafi duk wani abin da ta saba min za ta dawo ta ci gaba da yi. Babba sai ya kwashe wata kafin ya zo, wani lokacin ma hafin hakan. Kamar yadda nake yar uba a cikin 'yan uwana, haka mahaifin kuma yake dan uba a cikin gidansu. Mahaifin shi shine jeron ƙauyen mu. Jauro Umaru sunan shi. Mahaifinku ya ci sunan mutum mai mutunci da tsantsan karamci, kowa shi da kyawawan halayen shi. Tsab halayen shi mahaifinku ya kwaso, ga kuma an haife shi da ciwon zuciya. Shi yasa mahaifin shi ke tsananin son shi. Magaji ake kiran shi, mahaifin shi yake kiran shi da hakan, har ga baki ɗaya kowa ma ya kama. Yana da sanyin hali da haƙuri, amma ran shi ya ɓaci to fa ba zaman lafiya, haka yake. Ko kwatan wahalar da nake sha a wurin Ummi baya sha a wurin Mama Goggo, saboda kasancewar shi namiji mai tsananin zafin zuciya da taurin rai, har shakkar shi yayin shi suke yi. Shine ɗa na uku a wurin Jauro Umaru. Bello, Hamma Abu, sai mahaifinku baban gida Bamanga da autansa Ismail. Duk cikinsu ba wanda ya karatun boko sai mahaifinku, saboda a lokacin da makarantar boko ya shigo cikin Lau, Mama Goggo ta ce sam 'ya'yanta ba za su yi karatun Yahudawa ba. Duk yanda Jauro Umaru ya juya ta ki sam, hakan ya sa ya ƙyale ta ya tura Umaru kaɗai. Sai ya kasance Umaru ya kuma fi su nutsuwa da hankali, gashi sam yana gane karatu kuma shi baya yawo. Hakan ya ƙara mishi tsana a cikin 'yan uwan shi, san bai damu ba kuma bai da alamun damuwa. Abin da ya sani dai shine ba wanda zai dake shi ya bari ko kuma ya zage shi. Tun bai yi wayo ba maman shi ta rasu, ita ma 'yar wani ƙauye ce da ke can cikin Adamawa. Mafarin wannan masifa, ke Safiya tashi ki je ki ɗebo min ruwa kafin tattaka ki. A nitse na miƙe, baki na ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Kiran farko na ji ake yi a masallaci ne kusa da mu. Wanda an ba saboda na saba tashi a irin wannan lokutan. Sai dai Ummi bata taba aika ta rafi a lokacin ba sai gari ya haske. A tsorace na fito na ɗauki tulun da na saba ɗiban ruwa na fita. Sam garin ba haske, alama duk ba a tashi ba. A saɗaɗe nake tafiya, motsi kaɗan sai in firgita in juya. A haka har na ƙarasa bakin rafi, da bismillah na ɗibi ruwana na kuma ɗora a kaina. Ina juyowa na ga mutane tsatsaye a kaina. A firgice na saki tulun ya faɗi ya fashe. Duk da duhu ne hakan bai hana ni shaida ɗan uwana da ke cikin matasan da ke tsaye ba da kuma Jauro Habu. Baki na rawa na ce, "Hamma Baburawo." Wani irin dariya suka saka sai da suka yi mai isarsu tukun Hamma Bawuro ya dubi Habu ya ce, "Dama na maka alƙawarin cikawar burinka, gashi na cika. Saura ka yi abin da kake so."
Kwalalo ido ne waje ina kallon shi tare da son fahimtar me yake nufi. Ban gama tunani ba na ga Habu yayo kaina. Baya baya na fara yi har na isa bakin gaɓar rafin nan, ba an kara ba na ji hannun Habu a ƙuguna. A lokacin ban wuce shekaru 15 ba. Ihu na sandara ko Allah zai sa wani ya ji ni, amma kamar a banza. Dan na tabbatar ba wanda zai zo ta wuraren a irin lokacin. Da ƙarfi na bige hannun Habun ina hararar shi. Wani murmushi ya saki a lokaci da ya sa hannu ya janyo ni jikin shi tare da riƙe ni. Da iyakacin ƙarfina na sa hannu ina ƙoƙarin raba jikina da nashi. Ina ƙarfin mu ba ɗaya ba. Ganin yana ƙoƙarin raba ni da kayana ya sa na gantsara mai cizo mai shiga jiki. A 80 ya sake ni yana ihu da mugun gudu na bar wurin. Inda Samma Bawuro da sauran abokan shi suka rufa mun baya. Gudu nake da iyakacin ƙarfina. Ina a taimake ni, amma ko tsuntsu bai bayyana ba. Maimakon na yi cikin gari sai kuma na nausa daji. Ne gudu sosai har numfashi na yana shirin ɗaukewa na ji an janyo ni da ƙarfi cikin wasu ciyayi. Na buɗe baki da niyyar ihu sai na ji an rufe mun baki tare da jin wani sautin alamun na yi shiru. Shirun kuwa na yi, ba wani jimawa na ji su Hamma Bawuro sun yi so suna ta dube-dube. Sun jima suna duba ni, ganin ba su ganni ba yasa suka juya suka tafi suna cizon yatsa. Sai da ya tabbatar sun tafi tukunna ya miƙe ya fito. Ni ma fitowa ne a lokacin garin ya fara haske. Hakan ya sa muke kallon fuskokin juna da kyau. Me ya fito da ke daga gida da asubahin farkon nan? Shiru na yi, tabbas na gane shi, Umar ne ɗan gidan Jauro wanda 'yan matan ƙauyen ke rububin shi. Amma ni kan ba mu taɓa magana ba. Kallo ma sai dai in hange shi daga nesa. Ganin ba da ni amsa mishi ya sa ya soma tafiya. Har da gudu na bi bayan shi, muna tafiya a tare har muka iso cikin ƙauyen namu. Ke yar wani gida ne? A sanye na ce Aliyu Gamji. Gyara kai yayi dan ya kasance ba mai yawan magana ba, kamar yadda Ummul Kairi kike. Har ƙofar gida ya rako ni na shiga ina waiwayen shi. Ina shiga Ummi ta fara surfa min bala'i. Na ruwan da ta aike ni, me kuma ya zaunar da ni har yanzu? A sanye na sanar da ita abin da ya faru. Maimakon ta ji tausayi na sai ta rufe ni da duka wai zan ma ɗanta sharri. Sai da ta tabbatar na da kutukunna ta bani wani tulun na je wai na ɗebo mata ruwa. A lokacin 'yan mata da yawa sun fito ɗiban ruwan. Hakan ya sa ban damu ba, ina dawowa na yi mana abin kari na share gida, ne mata wanke-wanke da wankinta tukunna. Ta ɗora min tallan nono zuwa cikin abare, ta kuma tabbatar min da kar in sake in dawo ban sayar ba, don wallahi in na dawo da ko guda ne to sai ta yanka ni. Haka na ɗauka na fice jiki a sanye da kafa na dinga bi har na isa cikin abare zuwa kasuwa. Ba da kawa ko ɗaya, haka nake rayuwa ni kaɗai. Ashe lokacin da na ga Umaru nan mahaifinsu ne ba lafiya da daddare shigo garin shine mahaifin shi ya aika shi tsinko mishi ganyayyakin magani. Da shi kaɗai ya san su cikin yaran shi, kasancewa da zauren suke fita dajin. A bakin 'yan matan ƙauyenmu na ji ban ma san Jauro Umaru ba lafiya ba. Sai a lokacin haka na zauna jugum ina tunanin taimako na da Umaru ya yi. Ba ni na sayar da nonon nan ba sai bayan magariba. Lokacin ba 'yan ƙauyenmu ko ɗaya a wurin. A tsorace na ɗauki ƙwaryata na ɗora a ka tare da nausa a cikin dajin da zai kai ni cikin ƙauyenmu. Na yi nisa sosai da tafiya, duk da a tsorace nake haka na dinga ambaton addu'ar da ta zo bakina. Kamar daga sama na ga mutane biyu a gabana, Hamma Bawuro da Habu. A tsorace nake kallon su ina ja da baya, su kuma sai dariya suke. Cikin zafin nama Habu ya sa hannu ya farke rigar saƙin da ke jikina. Ihu na sandara ina mai kare jikina da tafukan hannuna. Ihun da na sandara shi ya janyo hankalin Umaru da ya idar da sallar magariba kenan yana shirin kora shanun shi da na mahaifin shi zuwa gida. Da sauri ya inda muke, yana isowa ba tare da wata wata ba ya sauke wa Bawura sanda ta hannun shi aka take ya sheme. Duk da sare ya gane wan shi ne a kaina, ba tare da wani tunani ba shi ma ya sauke mishi. A take shi ma ya baje. Da sauri ya kama hannuna ya ɗaga ni tsaye tare da ɗaukan ƙwaryar nono na fito. Shi ma shanukan ya kora ya iso inda muke. Duka muka nufi cikin gari. Tunda muka fara tafiya nake kuka kamar raina zai fita. Yanzu sa Abu ba za su tausaya maraici na ba, sannan Hamma Bawuro kamar ba ɗan uwana ba, shine wai zai rako a lalata rayuwata.
Tsoro sosai ya kama ni tunda na san ko na faɗa wa Ummi ba yarda za ta yi ba, kuma ba zai hana gobe ta ƙara ɗora min talla ba. Gashi ke da Allah ki rufe wa mutane baki, akwai wanda ya aike ki ne? In ba rashin hankali ba kina mace me zai kawo ki cikin dajin nan da irin wannan lokacin? Kafin na bashi amsa na ji wani abu mai tsananin zafi ya ciji kafata. Ihu na sandara tare da zamewa na zauna a ƙasa. Da sauri ya haska torchlight ɗin hannun shi sai ya ga katuwar kunama ce. Da sauri ya take ta tare da dukawa a lokaci ɗaya zame ɗan kwalin kaina. Gashi na ya bayyana, ya yaga ɗan kwalin gida biyu yayin da ya ɗaure mini inda ta cije ni da ɗayan. Cikin azama ya fara dube-dube yana haske hasken torchlight har ya samu ganyen da yake nema. Ni kam sai kuka nake da duwatsu biyu ya samu ya markaɗe ganyen tare da sawa a daidai inda kunamar ta sare ni. Ƙara na saki ina mai riƙe hannayen shi. A hankali ya ce sannu. Kai kawai na gyaɗa, ruwan hannun shi ya miƙa min na kafa baki. Ban sauke ba sai da na shanye. Wasu hawayen suka sake gangaro min. Lallaɓa ki tashi mu shiga cikin gari, dare yana ƙara yi, hankalin iyayenki yana ƙara tashi. A sanye na ce ko da zan kwana a dajin nan ban da wanda hankalin shi zai tashi saboda ni. Da mamaki ya kalle ni, a hankali ya ce sabida me? Haka kawai na ji na fara bashi labarin rayuwata daga farko har kawo yau. Na ƙara da har yanzu kana ganin laifina don na shigo cikin daji da daddare. Na ƙarasa ina mai kallon cikin ƙwayar idon shi da suka canja kala saboda tausayi. Da sauri ya kau da kanshi yana mai rintsa ido ba tare da ya ce komai bai kama hannuna muka miƙe. Ba wani nisa ne tsakaninmu da cikin garin ba, don haka nan da nan muka isa har ƙofar gida ya raka ni tare da miƙa mun ƙwarya. Sai da ya ga shikata tukunna ya juya shi ma ya tafi. Babu wani fargaba haka na shigo gida, domin na san ko damuwa da abin da ya sa ni dare Ummi ba za ta yi ba. Ai kuwa hakan ta kasance, ina miƙa mata ƙwarya da kuɗinta ta soke a zaninta, ba sannu bare na gode, bare me yasa kika yi dare haka? A sanye na wuce ɗaki na ina kallon wuyar rigata da take a yage. Tabbas da mama na nan na san cikin tsananin tashin hankali za ta riƙe ni. Ta ce me ya samu rigar ki haka? Me yasa kika yi dare a waje? In baki sayar ba ai sai ki dawo. Tun ido na ganin ido. Wani matsanancin kuka ne ya ƙwace mun, kwanciya ne akan yar tabarmar kaba. Ina rera kuka. A haka har bacci ya ɗauke ni duk da sanyin da yunwa da nake ji. Kamar jiya ma yau da asuba fara ta tashe ni tare da bani tulu wanda tafi na ɗebo ruwa. Ina fitowa kafin ƙofar gidanmu na hange tsaye haɗe da hannun shi, kasancewar akwai farin wata sosai. Yasa na kalli murmushin da yake aika min. Ni ma murmushin na sakar mishi tare da ƙarasawa wurin shi. Na ce mun tashi lafiya? Ya ce lafiya lau, ya kafar taki? Murmushi kawai ne muka kama hanyar rafi. Jefi jefi muna yi har muka iso na ɗebo ruwan. Da sauri ya karɓa mun muka kamo hanyar dawowa. Sai da ya ga shiga ta gida tukunna ya juya ya tafi. Haka lokacin talla na yi zai zo. In na fita muka gamu a bare ya raka ni ya juyo. Da misalin 5 na yamma ya koma sai ya jira, sai ya jira na sayar ga baki ɗaya sai ya sa ni a gaba mu nufo hanyar ƙauyenmu. Wasa wasa shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu, kusan satinmu 3 kenan da muke tare. In har zan fito daga gida to shi zai raka ni duk inda za ni. Abun ku da ƙaramin ƙauye nan da nan gulman mu ta bazu. Masu zagi na yi, masu jin haushi. ‘Yan mata suna ji ni ma saboda yanda suke son shi. Da magana ta zo kunnen Ummi, dukan mutuwa ta ta ce in rabu da Magaji ko ta ɗora min sharrin da har na mutu ba zan manta ba. Ban ji maganar ta ba saboda ni taimako na yake yi. Kuma shi yake bani kariya duk da Allah ne mai kare bawa. Amma take ta min faɗa wai akan na rabu da shi. Na dai faɗa mishi abin da Ummi na ta ce, bai ce min komai ba sai dai ya ce in yi haƙuri wata rana sai labari. Ana haka kwatsam mahaifin shi ya faɗi ya rasu bayan jinyar da ya sha. Sosai na tausaya wa Umaru don kamar zai yi hauka saboda mutuwar ba ƙaramin shiga shi ta ba. Har gidansu na je ne mishi ta'aziyya. A sace na ɗauki abinci na fita da shi tare da tilasta mishi ya ci. Ya kuwa ci duk da ba mai yawa ba ne. Sai da safe ne mishi ina shirin fita, mama Goggo na shigowa da tsantsar mamaki take kallon mu da alamun zargi. Wani murmushi ta sannan ta juya ta fice da sauri. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.